Barkanmu da ganawa a wannan dandamali wanda na yau lakabin da ɗanyen kasko da 'yan magana ke cewa baya kai ruwa ban ɗaki balle a tsarki a ɗaura alaula. Kaga babu alaula ba sallah ba sallah an kafirta, sai dai mu ce Allah ji kan mai ƙara kwana, amma in ka mace ka bin ka lalace. Yau da batu zan yi akan Rara.
Rarara ya cinye miliyan 100.
EFCC sun ga ko ba ku nan
Gwamnoni sun babu miliyan 100.
Ba shakka Baba Ganduje, a iya cewa lokaci yayi da zaka cire kara da kawaici, ka cire fulako ka koma kaɗo, ka ɗauko allon ƙarfe ka kara a wuta. A cikin wani beti mai ɗan gwanji cikin gugan zana yayi zaniya da zayyana inda ya ce:
Ka ce a cire suna na wannan naji, da ma ban ce a saka ni ba inda ka ji. Duk wani taro da kake da ni ito naji, mu harkar Tinubu ba sai da takarda ba.
Ka ce a cire sunana wannan naji, dama ban ce a saka ni ba inda kaji. Duk wani taro da kake kai na to naji, mu harkar Tinubu ba sai da takarda ba. Wato Allah sarki Rara, yaro man kaza kafin a jima ya zama littafi. Babu shakka Rara ka taro match a wannan lokaci baka da 'yan wasa, kuma ka sai rogo amma za mu ma gyara da dankali. Da fara da harkar Tinubu bari a gaya maka uban kuturu yayi kaɗan, domin duk inda mai riga aro za yi sai da sanin mai ita. Harkar Tinubu ba a Kano ba, har a matakin tarayyar ƙasa yadda Baba Ganduje ya dama haka za a sha. Domin tun gwamnoni da manyan ƙasa na gudun bayyana kansa a takarar Bala Tanimu, wato Ahmad Bola Tinubu kenan. Baba Ganduje ya kasance sojan kwandon bala, hatta fam shi ya fara saka hannunsa ya sa albarka ya ɗaga ya nuna duniya. Da haka ko dai ka koma ka tuba, ka risina a gabansa tun da bata a cikin daji ƙarin ilimi ne. Amma batun gigiwa da firita cewa kai harkar Tinubu ba sai da takarda ba, wannan jahilci ne ajin ƙarshe, tsarin wanda bai je makaranta ba kake nunawa. Faɗin hakan kuma ya ƙara nuna cewa kai ɗan ƙauye ne ƙarara kuma da ƙiƙi na haƙiƙa. Ko da yake wanda aka ce ya kasance ɗan gudun makaranta ba boko ba arabiya ba da la'il ba diwani ba madau ba mundiki, ko kaɗan ba zai zama abin mamaki ba. Ko da yake wasu na cewa kai karatun allo, na ce a'a, an dai kawo ka Kano karatun allo, a ƙarshe ka koma ɗan bumburutu, kuma wallahi gaskiya na faɗi ba ƙage ba. Da haka ne ka koma shara a Ali Sidi Studio wajen Alibaba ya kasai. Kana shara ana aiken ka ka fara nuna sha'awar waƙar gambara. Idan ka musa zan zo da jawabin Halifa Alibaba domin har yanzu yana raye. Amma magana karatun allo baka yi ba, daga can ƙauye dai ka hutu ba shakka. Babanka ya yi farar dabara ya kawo ka Kano da sunan za ka yi karatun allo. Amma da ka zo kai watsi da karatu ka koma gagare na Malam Kaku. Lokacin da ka koma gida ka hutu da CD an ce mahaifinka ya yi murna domin dai ya ɗauka karatu ya samu, sai da ya tara mutane ya kira dangi aka nemo rikoda cikin farin ciki yana murna. Ya ɗauka ka sauke ka haddace ka zo da ƙira'a a cikin CD. Abin mamaki saka CD sai ga sautin Saraki sai Allah.
Saraki sai Allah, kainuwa da shan Allah.
Ka ce tun a wancan lokaci mahaifinka ya ce je ka ka gani, shi yasa har yanzu al'ummar Kano ake gani ba daɗi a tare da kai. Duka wannan kissa taka muna da ita, amma tun da yanzu ka zo kan babanmu Ganduje ka ce wai harkar Tinubu ba sai da takarda ba, to bari a sake gama in ka manta ka yi kaɗan ko baka isa ba. Dole sallah mai tarin lada sai ka yi ta a gun liman. Da haka ana sake gaya maka bana allanka ya cike da rubutu, dole ne kawo sambatu. Saboda haka ko kana so ko baka so a bana tun da kai wa dutse ƙaho dole ne ka gane kuskure ranar tsaga. Kuma idan kana cin ƙasa ka kiyaye ta shuri, kuma ka jira zaka gane cewa a wannan lokaci ka yi ɗiban gonar rani, domin dai ko a dawan gara gandi garin da sai an ɗaga sabara ake hango rana. Ba yadda mai girma Tinubu zai saki farin doki abin kilisa da kwalisa ya bige da ɗaukar bakin jaki ɗan fitina, domin shi ba ɗan gudun makaranta bane Tinubu, babansa ya kai shi karatu ya kuma zauna ya samu karatu. Da haka dole a waƙar Tinubu bana ai haƙuri jaddagar ku Allah ya nuna. Suke da ilimin faɗa wa mutane wane ne Tinubu, ba ban kaura ko hauragiya ba, ai turanci kai tsaye ba ɗan hadda ba, ai yarbanci domin jadda ɗan garku an yi karatu. Kuma shi ma harkar Tinubun nan tun ana gudu Baba Ganduje ya ce zo.
Ya karɓa.
Ai dole in ware guri na sarara domin in zuga jagora na.
Bola Tinubu ne zaɓina.
Bulala hana wargin yara na gwaggwa da ka zo za su tsugunna.
Mu mun yarda da karɓa karɓa.
Ma'ana gwamna Kadimul Islama wannan dai na Kano zaɓi na.
Bola Tinubu ne zaɓina.
Baba tuntuni ya gama lissafinsa ya kyala waɗansu jiran ta nuna.
Mu mun yarda da karɓa karɓa.
Ya ce mu fita gaba layi dodar kamar zuma a haɗa ta da waina.
Gaba Bila take wa maraba.
Ganduje in yan murda siyasa sai ka daɗe
Wannan harka ta Tinubu kowa ya sani shaida ne, kai dan ta faɗi ga sassa ne sai da ta nuna luguf. To a wannan lokaci kai kaɗan, dole harkar mai gida Tinubu sai da takarda. Ka kuma tona kanka asiri na matsayin zama jahili na hakika, don ban taɓa tsammanin inda za a harkar shugaban ƙasa a ce babu takarda ba. Kuma babu shakka wasu 'yan kama fada suna kirarin bayyana Rara a matsayin mai kyauta. Na ce a'a, kuɗi ne na mawaka da yake amfani da sunansu wajen karɓowa yana ba su 'yan la'ada, kuma a lokuta da dama ya fi son burga da neman suna. Ina da hujja, mai sauraro, domin dai ga kalaman Tahir Fagge lokacin da ya kamu da ciwon zuciya, ya je wajen Rara domin ya taimaka masa, amma da ƙyar da siɗin goshi ya bashi ₦20,000, wanda inda a gaban mutane ne zai iya bashi 1 miliyan cash.
Lokacin da na fito ina neman taimako, na je gun Rarara, alhamdulillah ya bani 20,000.
Akan harƙalla ta kuɗin mawaƙa, mai sauraro, ga abin da Aminu Dimbalin yake cewa.
Rarara ya cinye miliyan 100.
EFCC sun ga ko ba kuna
Gwamnoni sun ba mu miliyan 100.
EFCC sun ga ko ba kuna
Rarara ya cinye miliyan 100.
Wihu barawo.
Gwamnoni sun ba mu miliyan 100.
Wihu barawo.
Rarara ya cinye miliyan.
Da haka zai fi kyau ka nisanta kanka da wannan yaro, idan ba haka ba abin da aka yi wa shamuwa to babu shakka watan bakwai ne ja mata.
To ga Rarara.